Ka samo 'yan tsakonkwaninka, wato 'yan duwatsu kenan ƙanana, ka samo guda 1082, 1082. Wannan aikin da zan ba da, 'yan uwa, duk wani koke da kake na tsayawa harka, na kana yin harka ana ciniki amma baka samun riba, a'a kai da harkar da ka shiga bata yi, sai ta lalace, a'a kai ka kasa ganewa rayuwarka, firgici, tsoro, razana, basussuka sun ma yawa, ka rasa inda zaka fita. To wannan kar ka bari, duk yadda zaka sha fama ka daure kayi wannan aikin. Kuma in an yi wannan aikin da izinin Allah, da izinin Allah, wannan matsalar sai dai labari. Wannan matsalar sai dai labari. Wannan irin aikin da muke ajewa ne sai ka mana alheri. So ai mutane ne mu, ba mala'iku ba ne. Muna ci muna sha. To irin aikin da sai mun aje sai ka mana gagarumin alheri, mun gamsu da hidiman da kai, sai mu ɗan tsakuro maka. To amma akwai wani abun alheri da ya same ni a yau nake cikin farin ciki. Alhamdulillah, shine na samu na fito muku da wannan. So wannan aiki, kamar yadda na faɗa, tsakonkwani zaka samo ƙwaya 1082. Abinda ake so shine in son samu ne ya zama gurin da tsakonkwanin suke ba mutane a gurin. Yauwa, ba waɗanda ake tattakawa ba ne. Na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, sai ka samu ruwan sama inda akwai. Idan ba ruwan sama, to sai a samo ruwan da yake zubowa daga dutse, irin ruwan Yankari kenan. Irin ruwan Yankari. Yauwa. So sai ka tura Bauchi a samo maka in a Najeriya kake, in kuma ɗan Bauchi ne kai to. Idan kuma a garin da kuke akwai inda ruwa yake fitowa daga dutse, ina ga irin mutanen ko Taraba da shauransu ba su rasa wannan ba. To ko ruwan sama. Idan duk waɗannan zai wahala, to ka samu ruwan rijiya, amma dai waɗancan biyun in za su samu to ka samo su kawai. Sai in ba su samu ba sai ka samu na rijiya. To shikenan, farko sai ka wanke duwatsun nan da ka samo, ba da ruwan dutsen da ka ɗebo ko ruwan rijiyan ko ruwan saman ba, a'a, da wani ruwan za ka wanke su tas. Idan ka wanke su, to shikenan, sai ka zo ka zuba wannan ruwan dutsen a kan duwatsun da ka samo ka wanke su. Sai ka zuba su a wani roba mai kyau ko wani botiki mai kyau mai murfi, sai ka zuba ruwan a kan duwatsun. Idan ka zuba sai ka karanta Suratul Fatiha. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Sai ka karanta Suratul Fatiha ƙafa ɗaya ka tofa. Sai ka karanta Idza waqa'atil waqi'a ƙafa ɗaya gaba ɗayanta ita ma ka tofa. Sai ka karanta Idza ja'akal munafiquna, Suratul Munafiqun kenan, ita ma sai ka tofa. Sai ka karanta Suratul Takwir. Yawwa, idza shamsu kuwirat kenan ko, ita ce idza shamsu kuwirat. Sai ka karanta, sai ka tofa. Sai ka zo ka karanta idza sama'u fadarat gaba ɗayanta ita ma ka tofa. Sai ka zo ka karanta idza sama'u shaqqat, ita ma sai ka tofa. Sai ka karanta idza zulzilatil ardu gaba ɗayanta ita ma ka tofa. Sai ka karanta idza jaa nasrullahi wal fathu zuwa ƙarshe, ita ma ka tofa. Kaga dai idza idza na Alƙur'ani kenan, mun taɓa ba da makamancinsa. To idan ka tofa sai ka karanta ayar wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa, sai ka tofa. Idan ka tofa to sai ka bar shi kaman awa ɗaya, sai ka zo ka sha. Idan ka sha ragowar sai ka yi wanka da shi. Duwatsun sai ka je ka binne. Allah ya datar da mu. Assalam.